10, minti 10 ya zan iya magana? Kawai kukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi.
Shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mai wadar ya je, to hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko, to shine aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na farko. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ga ɗaura auren na na Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A babu shakka na san duk yan uwa suna sanada cewar lokacin da aka yi auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wato annabta ma bata zo ba tukunna. Dan mu gane sai annabta ta zo sannan za a yi magana hukuncin kaza haram kaza halal. To amma wannan an ɗauko shi ne da niyyar a yi cin zarafi ga manzon Allah. Shi yasa aka ɗauko aka ce wato auren ga abin da ya faru a ciki saboda za a fitar da nasaba mummuna. Saboda haka a nan wajen muna tuhumar shi Malam Jabbar da cewa ya fito inda a cikin wayannan hadisai da aka bai faɗa da kansa, ya fito inda aka ce annabi dan giya ne, ko kuma ya kawo inda wannan magana, tunda akwai inda yake magana cewa Muslim ya rawaito har da ba da lamba, to sai ya kawo gurin. Sannan ya da awar fitowar zuriyar manzon Allah daga tsatso wanda suke maras kyau, wannan wai shine abin da malamai suke so a yi. Sannan kuma ya faɗi magana zuwa ɗaurin auren na Khadija, ya ce da annabi a gurin. To kaga yana da kyau a wannan hadisi, duk da ba mu zo magana kan tabbatuwar hadisin ba, amma ya fito mana da inda wannan magana take a cikin wannan hadisi. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Abu ne mai sauƙi, taƙiƙi ne na koji ko na ma'ana bai ba. Aka ce fihi ta'aridun, wataƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk a sauran na ce suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba. Kuma an kalli abin za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yake ganin watakila mummunan abu ne na faɗa don ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi ya ce sai mai an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai mai, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa nake. Ya ce to me dan an sha? Ruwa ce a lokacin, ba komai dan an sha, muna da ƙasa. Kamar da ban ga malamin da ya ce annabi na sumbantar gaban yara, sadda ni korewa nake. Ya ce su ma suna ya kamata in gan shi a nan. Ni korewa nake, shi tabbatar waye. Saka ni a gani na su dinga taƙiƙin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arif da tahqiq. Jirwaye da kamar wanka. To baka ce an ce ba, balle mutum ya ce nuna mu, kai an yi jirwaye. Kuma ina maimaitawa, a girmama musulunci, a girmama ma'aikin Allah, a girmama mawdu'an nan, a sake sa rane ku ko waɗannan ko wasu, a sake tattauna su sosai domin me? Dan al'umma ake. Kuma a yi wa Allah, duk zaman da za a yi na gaba a bar shi layi, kar mu yi rikodin, mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faru, saboda ba annabi ba namu ba ne iya nan, na duk musulmi. Ina roƙon alƙawarin farko, duk zaman da za a kuma shiryawa a koma kansa, a sa layi inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su sun san me za a yi. Gashi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa, ni ma in sani. Shine cikakken adalci, an yi balance, sun san me za a tauna, ni ma na san me za a tauna a gayan lokaci, don in san yadda zan taƙaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ba. Amma rashin yi min wannan ya sa ban wannan shiri ba. Kuma duk da haka dai alhamdulillah ga masu hankali Maganganun da na kawo da suka fi waɗanda duk suka kawo muni ba su Musa su. Daga ciki ma'aiki ya yi wannan tsaraici. Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge magana sai ya ƙara mata muni. Wannan shi ya sa ni tsane su. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna. Ga yadda ya ce rawar Ɗabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir ɗin ciro su, za a ga ba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, bogi ne, an kirkire shi dan a ɓata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin kashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu, ne zigidir. Fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar waje ala yamsahu, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na sagir, amma ga sagir din za a ga ya cire dora riga akan, ya ce fa shakautu ilaihi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu waqa'tu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya daɗa ɓata ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa ya ɗora riga akan gabana. Ibn Hajar sai ya cire wannan, ya ce sani ne tsirara, ya cire magana ɗora riga akan gaba, ya cire ta. Gashi kuma a sagir ɗin da kabir ɗin duk gasu, wanda in za a duba don a tabbata ba ɓata su nake ba, ba faɗa nake da malamai ba, kare ma'aikin Allah nake. Za a ga inda ya ce ya ciro gashi dai Tabarani fis sagir wal kabir gasu, za a ga ba wani duk sun faɗi cewa ɗaya ya ce akwai mafi muni, cewa annabi ne kare mai gaban da hannu. Akwai ta nan, ya kare gabana da hannunsa, ya dinga shafa ni da hannunsa. Na ga duk tafi waɗancan muni wani wanda kuma suna nan rututu ga su, kuma duk sun inganta su. Kuma wannan Utbatu bin Farqad ma ba a yi shi ba gaba ɗaya, ba a yi shi ba. Sun kirkiri cewa ya halarci yaƙin Azerbaijan, amma na yi takiki, in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan ɗin bai je ba, kuma ba a ma yi shi. An kirkire shi ne don a ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Ibn Hajar abin da yi, ga littafan kuma da ya ciro, babu wannan abin, shi ya ƙara wa abin muni. Kuma na kawo misalai da yawa irin wannan, kamar na sabta annabi ɗan Dauda Haitu, akan tabbatar da dabdala Haitu nan gata tarjamar Haitu, sai da ya ƙirƙiri littafi da babu, ya ƙirƙiri isnadi da babu, ya ƙaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainal Abidina cewa shi ya faɗa. Kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata, dan dai tabbatar ɗan Daudu na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa. Tun ana cewa ruwaya gun matansa suke zuwa, har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke zuwa. Kuma suna nan, su ne na zo da su dan me musamman matsalar take gaban mu, mu tashi mu ceci addinin mu. Abu goma ne, ana ci nake mai biyar ɗin. To tsaka wannan gashi a ciki za a gani. Sannan abin da ya shafi wannan magana da ya yi ta da su kawo ta Buhari kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan ɗaki, ya dole isnadi na bogi, wanda dalilin irin wannan jone-jonen bogin da na ɗauko misalai hadisai 11 na bogi na Ibrahim ɗin Ɗahman da dukkan su ɓata ma'aiki, saboda malaman hadisi ne su tauna su akan wannan algaya ta zo da wani zance da sun san irin wannan bogin a cikin littafin, suka ƙirƙiri cewa irin wannan jona da Buhari yake ɓoye rawi yana yi ne saboda ya fi duna bi haza sani a kaɗa'in rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim ala ayyi wajhin kan yayi larabcin bogi shi wanda na san da nan wanda zai kare ni mun bayanin me ma'anar wannan irin wannan isnadai na bogi a Buhari masu yawa. Ya ce Buhari bai jajjona su dan wani dalili ba illa dan sai wannan larabci, wanda irin waɗannan hadisai suna nan ƙazamai ne rututu, ma'aikin Allah aka taɓa ba su da adadi. Sai ai wani irin joni, sai ai ta'aliki da ƙarshe Masu takhariji da shari wasu faɗi gaskiya, wasu su yi ƙwange su ma su kuta ƙarya. Wanda na zo da lokaci akan fitar da wannan in jajjawo a gaban su don kar su ce a gaban ɗalibai na kawai nake. A matsayinsu na malaman hadisi, isnadi kaza da aka taɓa annabi na bogi ne, ga su na jero lambobinsu tare da akwai da an ban lokaci isasshe zan bayanin ta yadda na tabbata na bogi ne isnadin kansa. Sannan abin da aka nasabta annabin ƙarya ne, annabi alaihi salatu wassalamu bai aikata ba. Wannan shine abin da yasa nake ta roƙon a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ba da kowace matsala kuma a sa layi. Wannan shine roƙon da nake.
Malam Abdul Jabbar, ina jaddada cewa matsalolin nan ɗaiɗai ake ɗan ɗaukar su. Kai ne in ka tashi ba da amsa kake gaurayawa. Ina jaddada wannan, ina jaddada wannan. A'a, za a dawo kanka, kana da minti 5. Amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su. Har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyi nan da kyau in ana gabatar da su, saboda in an gabatar da tambaya an tashi sai a ji kana wata magana daban. To amma dai ga shi malam Maɗatai zai minti 10.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka Malam Jabbar, wannan tambayoyi da aka rattaba maka su baka ba da amsa su ba har yau. Faɗin ka cewa ta'aridi ne, ma'ana jirwaye da kamar wanka ne, to ya kamata ka buɗe littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan, sannan mu gane cewar lallai waɗannan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana. In ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi, ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba, to ya tabbata wannan magana ta kaci. Wannan abu na farko kenan, domin wannan lafazi ya yi muni. Kamar yadda muka sani, wannan gari namu, garin Kano, gari ne na masoya manzon Allah babu shakka, kuma a garin da ake karanta littafin Ashfa, wanda duk lokacin da aka ce a azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin Ashfa saboda faɗar girman manzon Allah. Kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi. Mu abin da muka sani ba a faɗa a jingina ta zuwa ga annabi, sai dai iyayen mu sai sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah. Amma a iya ɗauko lafazin ɗan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad, sannan a ce wai a cikin littafi ya zo. To wannan fa kaɗan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su ba har yanzu. Sannan idan mun kalli abin da malamai suka faɗa, Alƙali Iyad a cikin Ashfa ya faɗi cewa idan mutum ya ce ɗan maɓalli na manzon Allah ya yi datti, in dai ya nufi aibata manzon Allah da shi, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. To wayannan gurare daban-daban da alƙali ya yi wannan magana, wanda littafinsa cike yake da bayani akan haƙoƙin manzon Allah, wanda duk wanda gan shi a wannan guri, wannan hamasarsa da manzon Allah ta kashi wannan gurin. Saboda me? Saboda wannan abin a yaƙi, in abin zai yiwu, ni a shawara ta Malam Jabbar, babu wanda baya kuskure. Waɗannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko ɗaya a cikinsu, ka fito ka ce ka yi kuskure akan abin da ka yi. Wannan kuma ya rage tsakaninka da gwamnati, ka ci gaba da tuba zuwa ga Ubangiji. Amma ni wannan shine shawara ta. Amma wayannan lafuzza hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu haƙaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba ce, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren Nana Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah ciki. To muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo, ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin, ga inda aka ce ba aka ce baban manzon Allah ya zo gurin, sannan ya magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu. Hatta na farkon hadisai ne guda biyu.
Duka wanda ya ta'aridi ce wannan shan giya ya to yana mana da buƙatar ya fito da hadisan, ya ce ga inda magana ta zo, ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina wa manzon Allah ita. Assalamu alaikum warahmatullah.
To za mu koma wajen Malam Abdul Jabbar minti 5 ɗinsa.
Algata malam, batun cewa ɗaya ɗaya ake ɗauka. To me hikimar ɗaukar ɗaya ɗaya a lokacin da ba zai yiwu kai bayani ba? Shine alƙawo filiyar da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti a kisa, ya kamata mu kaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son san na cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wanci, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zara ta kyawawa kamar lu'ulu'u. Wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa kisa kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi ya datta a kashe mutum, amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datta a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su yi tsirara ya shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakuma annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi ko bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙararren da aka cusa su cikin littafai domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai sai wannan misalin maɓalli ya gatta a kashe annabi ya wari radiyallahu ta'ala anil qa'il, maɓalli ya datti a kashe annabi na sa mutum ya tsirara ya shafa shi radiyallahu anil qa'ili. Gaskiya da gyara. Kuma wallahi babu hadisin da ya inganta in za a zauna da ni zan rushe su duk dan na bi su. Annabi ya ce kashe wani dan ya zage ni ba a tabai ba, afuwa yake. In an kashe ma ina da ruwan da suke nuna yayi faɗa yadda Allah ya umarce shi haka yake. Babu wata riwa ta inganta annabi ya taɓa sa an kashe wanda ya zage shi. Ba mu ce bai cancanta a kashe ba, amma mu daina ɓata ma'aiki. Allah da tuba, annabin an zage shi ba tuba, wannan ridda ce. Kuma ina aka ruwaito ta? Maballin annabi yadda ta a kashe, a ina annabi ya faɗa haka? Sau da haka magana ta gaskiya a irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda ni nake tambihi gare su, kuma da hujjoji mabayyana. Kuma duk wanda yake son ya ji bayanai na ya tauna da ni ya gyara mun, to ya wajaba ya zama ba zuwa zai yanzu ya tsaro kawai ya ce mun ce kaza ba. Yanzu cewa ake da ni kaza za ka ce a'a, kamata yi a ce ga abin da ka faɗa, me dalilin ka na faɗa. In ba don haka ba, ba zai zama Bukhari 04 sharhinsa na Ibn al-Mulaqqin 050. Me a cikin 050? Ƙarin bayani yadda aka yi kaza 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 na ɗauko can da can a haɗa. Wannan shi haifar da tafasiru da shuruhu. Wannan yau ni aka haramta mun abinda na faɗa ce nuna gayansa, da ba buƙatar duk wani tafsiri, da ba buƙatar duk wani sharhi. Abinda masu shuruhu suke kenan, ɗauko can ɗauko can ɗauko can, fito da ma'anar da babu ita kuma ta zama addini a tafi akai. In an ce wannan ni na fara, to duk a ƙonin tafan sharhi dan abin da suka kenan.
Kawai za a dubi me ya hujjar ka ta natijar da ka samu, an same ta a hanyoyin da ka bi. To wannan kana da magabata, duk malamai ma aka suke. A baka da hujjoji kwarara, to nan ne matsala take. Amma ta kalma da kalma, dan kalma bata zo ba ka faɗe ta, dan haka wannan laifi ne. To abin da za mu rushe a addini Allah ya yi yawa da shi. Ballantana kuma wannan abin da suke faɗa, wallahi da akwai, wallahi da akwai. Kawai rashin bin abin a cikin tsari, abin da shi daki daki a kawo. Kun ga an hana ci baki, ga wasu na sawa. Yanzu aure ba sadaki ya sunansa? Aure ba sadaki ya sunansa? Kuma musamman sharaɗin da ya faɗa cewa ki aure ni ƴancinki, ya sunan wannan? In ka ce a'a duk dai aka yi dani, to ya zami da ruwayarsa da yake cewa mijin da ya ce an kashe, kuma sadda za a auren annabi yake cewa in kin fi son mijinki ko magunsa, ya zami da wannan riwayar? Me yasa ba a tauna ta ba anan? Bata nuna a ƙarya mai maganan nan ko an masa ƙarya ko yana ƙarya, cikin biɗa. Kuma ni ba ni ne ƙaryar nan barwaitowa aka ko dai shi ya yi ƙarya ko an masa. Dan Ahmad dan Hanbali ya rawaito mijin da aka kashe ɗin nan aka zo ana cewa sadakinki ƴancinki, kuma shi annabi yake cewa da ita in kina son tafiya gun mijinki ne miji wani tafi.
Malam Madatai, minti 5.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, Malam Jabbar, kayi kewayo kamar yadda ka saba yi a wannan zama gaba ɗaya da aka gani, amma zuwa yau baka fito da amsa ba. Ka yi wani yunkuri, na so a ce ka ci gaba da yinsa, na cewa ba maganar da aka ce ɗan giya dama jirwaye da kamar wanka ne. To ya kamata yanzu mu haƙura da lafazin ɗan giya ɗin, mu ɗauko jirwaye da kamar wankan da ka faɗa a cikin hadisin ka karanto jama'a su gani, yadda za mutane za su yi kansa adalcin cewa eh lalle wannan abun ga yadda al'amarin yake. Kuma daga nan mu sami yadda ka samu al'amarin, wata za mu samu magabacin kama a cikin wannan magana, wanda har yau babu wannan lafazi, kuma ya tabbata wannan lafazi daga gurin ka yake, ba daga cikin hadisin manzon Allah ba, ba daga lafazin da malaman hadisi suka rawaito ba. Sannan a wayannan lafuzza da kake cewa hukunci idan ya zo na alkur'ani na hadisan manzon Allah na cewa ai wa mutum kaza, ai wa mutum kaza, duk ƙarerayi ne, musamman kisa. To yanzu za mu da ayoyin alkur'ani wayanda suke da alaƙa da irin wayannan al'amura, tunda Allah ya bada labarin a ijma'i, shi ko ijma'i idan aka yi shi kaga ba zancen a ture shi, domin Allah ya ce wa man yushaqi rasula min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka ba zancen a ce al'umma su haɗu akan wani abu sannan a ce ba zai yiwu ba, wai a ce kore shi aka yi. Kuma ba ma zancen kisa ba, ai ayoyi na alkur'ani suna ma ishara ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ya ma kafarta baki ɗaya. Saboda me? Saboda wala in sa'altahum la yaqulu inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce me? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan malamai sun tabbatar da wanda duk ya taɓa mutuncin manzon Allah to ya fita ma daga addinin musulunci baki ɗaya. Saboda haka shi sa suka tabbatar da tuba ma ba zai karɓi da gurinsa ba. Shi sa nake ba da shawara ga shi Malam Jabbar cewa waɗannan lafuzza tunda sun gagara a kawo su, to a fito a tuba wa duniya, duniya ta san cewa eh abin nan da ya faru kuskure ne, ba wanda baya kuskure a duniya. Ka fito ka ce kayi kuskure kan wayannan al'amura, wannan shine abin da yake akwai. Kuma kana ta ɗebo zantuka wanda ba sa cikin mawdu'in da muke cikin sa, wanda wayannan mawdu'an dukkan su kai da kanka yanzu misali irin hadisan da ka ɗebo ɗansu na cewa wato wani yana goga jikinsa jikin manzon Allah, babu wani malamin musulunci da ya kalli wannan hadisin a wata fuska ta fitsara ko ta wani abu irin yadda kai kake kallo. Ma'ana ko da hadisin ya inganta, babu wani malami da ya kalle shi da wata mummunan manufa irin yadda kai yanzu kake hararwa kake nuna wa al'umma cewa ga abin da yake faruwa. Wanda cewa waɗannan hadisai da kake magana kansu wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta amma akwai kyakkyawan manufarsu, kyakkyawan lafazin su, kyakkyawan fasarar su, irin yadda profesa ya magana yanzu. To amma ka ɗauko su kana ta haɗawa, wanda ni ina ba da shawara ka tsaya kan maudu'in da ake magana kansa, ba ka fita ki zuwa wani abu ba. Idan misali ka ce a cikin bayanin ka su Kana ba wa Rashid amsa. To da Najeriya gaba ɗayan ta babu Rashid, a Kano babu Rashid. Kuma wayannan dama abin da malamai suke faɗa kenan, idan akwai wata musifa a wani guri to kaka kawo ta gurin da babu, in ma akwai kenan. Yanzu Rashid ɗin nan a wannan debate da ake bada labarin an yi shi wata biyu kafin wata biyu da sakaran nan, kwata-kwata babu hadisi a cikin magana, ayoyin Qur'ani yake challenge. Ko a kana ga idan ka rushe hadisan manzon Allah, su kuma ayoyin Qur'ani su ma za a dawo kansu. A wannan tattauna da suke da sakar nan ta wannan wata biyu, in mutum ya ji ta gaba ɗaya zai ji akan ayoyin Alƙur'ani ne, ba akan hadisan manzon Allah ba. Sau da ina mai bawa shi Malam Dabbar shawara cewa ya duba Allah ya tuba. Duk wanda gan shi a wannan gurin, wato hamasa ta manzon Allah ta kashi a wannan guri, wanda duk aka gaya wa manzon Allah baka yana ji akan baya da zai yi ne. Sau da in akwai yadda zai da hukunci a nan zai aiwatar da shi. To muna ba da shawara cewar a dawo zuwa ga Allah a tuba, wannan shine kaida. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To wannan ita ce gaba ta kusa da ta ƙarshe. Yanzu za mu shiga gaba ta ƙarshe, amma wani tsokaci da zan yi wanda zan so duka ɓangarorin guda biyu su izina da wannan, amma musamman wannan lafazi ya fi fitowa daga bakin shi Malam Aljabbar, shine cewa shi ilimin hadisi ba shaci faɗi ba ne. Ilimin hadisi ne abu ne wanda shike tabbatacce. Duk lokacin da ka yi da'awar cewa ai gaba ɗaya ma babu hadisi, to sai ka faɗa mana a cikin malaman hadisi waɗanda suke tabbatar da hadisi ko kore shi, suwaye suka kore hadisin, suwaye suka tabbatar da rashin ingancin hadisin. Domin akwai littattafai da aka rubuta waɗanda aka tattaro hadisai na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun yi waɗannan littattafai. Da haka ba zai yiwu mutum kawai ya zauna ya ce wato misali ai babu ma hadisin ko kaza, sai ya faɗi cewa malami kaza, malamin hadisi wanda duniyar musulunci ta yadda da shi malamin hadisi ne, ya kore wannan hadisin. Saboda ilimin hadisi babu shaci faɗa cikinsa, saboda mu yi matuƙar hanci don kada a yi tafi akan irin wannan abin nan da sauransu. Ko kuma tabbatar da hadisi wanda ake tababa a kansa, sai ka kawo cewa malami kaza da malami kaza ya tabbatar da wannan hadisi a bisa dalilai kaza da kaza. In kuma kai ne kazan kana jin cewa wato misali ka sha ka ƙoshi a matsayin malamin hadisi, sai ka faɗa mana wato misali abin nan method da ka bi a bisa tsari na ilimin hadisi ka tabbatar da kore hadisin. Wannan shine nasiha da nake so na yi mana gaba ɗaya. Allah ya samu dace. To wannan gaba ta ƙarshe ban san waye zai gabatar da tambaya ba a cikin ku. To
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jerin ni ne a jerin tambayoyin da aka yi Malam Abdul wanda babu amsa a ciki gaba ɗaya, ga wani zance wanda shi ma mummunan magana ce wanda ya jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa Anas dan Malik shine ikewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kallon. Ya jingina kalma ta ragwanci da kalma ta kamar mata maza da rashin sadaukantaka ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi manya waɗanda zan so malam ya danna saboda al'umma su ji.
Kun ga irin cin irin da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki. Har da su magana wa annabi na cewa wa zai kora mu sun ba shi aljanna, wa zai kora mu cikin mutunci. Wai ya kuya kuma bayan kuma ba ma zai ya duke kuma ya kan sai kuma sai ya kuma da su da kai da ce wata kan irin da ake kana ya ganga ina nuna annabi mugun matsoraci ne mai wa haka ne da tsawon abin da ƙarshe ya wasu mutane sai da aka kakkashe da shi da mutanen Makka duk suka ƙi shiga, aka kakkashe mutanen Madina. Wai kuma sai sannan cin kai a gaskiya ba mu tattaro su ba. Wanda kuma cewa ya ne cewa ya da su ku je zan ba ku aljanna, aka ta kashe su.
Sai da aka gama kashe shi, ce kai ba mu kyauta musu ba. Yana Bukhari da Muslim, wannan yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana suke su kuwa irin wannan nazari wanda na a gaban ce muku ga kuma ta zuwa da suka kawo aka sun wannan daga gudun da suka ce. To yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ga shi ma kuma za ku ji kuma da shi ma kuma mutunci kuma irin wannan ƙoƙarin mai da annabi langar mata maza sun kududu shi ma za mu yi a ƙarshe.
Waɗannan kalmomi da aka ji daga bakin Malam Abdul Jabbar, tun daga kalma ta farko wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya a bayan mijin babar Anas dan Malik, shi kuma yana cewa koma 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 koma, ya mai da shi kamar wani yaro. Ina so ya nuna mana inda wannan kalma ta zo a cikin Bukhari da Muslim. Waɗannan miyagun kalmomi da malam ya ambata na surkududu, langwai, mata maza, dukkaninsu zagi ne a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ruwaya ce ta ba shi dama ijin gina waɗannan kalmomi zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ta uku, a cikin jawabansa ya ce ruwayoyin Anas suna nuna haka a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana so ya gaya muku ruwaya ɗaya a cikin ruwayoyin Anas da suke nuna haka. Ni kuma zan kawo masa ruwaya ta Anas dan Malik, wacce Anas ya ce duk duniya ma babu wani mai ƙarfi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani jarumi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan tambayoyi guda uku zan miƙa abin magana zuwa gare shi ya bani amsa a kansu.
Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Da magani a gonar yaro, amsa tana cikin hadisin 1789. A nan ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi yayi yaƙi, ufrida yawma Uhudin fi sab'a min al-ansar, an fasa sahabbai sun gudu, sai mutum bakwai suka rabu ansar wa rajulain min Quraish, da mutum biyu Quraish. Falamma rahiqu, da suka gaji, yaga kamar misali da a cin mai, qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai zo koran mun su, mana biyun da suke tare shi sun gajiya, aljanna ta tabbata gare shi. Wa huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al-ansar, wani balansari ya gabato, fa qatala ta kutila, ya tare su dan neman aljannan nan, aka kashe shi. Summa rahiqu, suka kuma gajiya. Fa qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai kore su, aljanna ta tabbata gare shi, huwa rafiqi fil janna. Aw fa taqaddama rajulun min al-ansar fa qalat fa qatala hatta kutila, fa lam yazal kadhalik, bai gushe bana wa zai zo ya mai da su an bashi aljanna, wa zai zo ya mai da su aljanna ta tabbata gare shi, hatta kutila sab'atu, sai da bakwan nan na ansaru suka aka kashe su duka. Fa qala Rasulullahi li sahibai, sai Annabi ya ce da abokan nan nasa biyu, ma ansafna ashabana, ba mu musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su, cewa wa zai zo ba shi aljanna, aka ba za a shiga aljanna ba sai an kashe. Kuma bayan abin da ya faɗa zai a zo a yin an yi, ya ce bai adalci ba. Me ma'anar wannan? Wanda aka ba aljanna kuma a ce ba a yi mar adalci ba. Sannan uwa uba a ɗauko karatun daga asali, ai sai da tabbatar da bai je Udin nan ba ma tukun kafin mu zo ga riwayar, kamata a biyo ta nan. Bai je Udu ba kwata kwata, bai je ta ba. Uhud duk ɗan shekara 16 ma an tare shi a shekara ne ya koma. A ta'arifin da ya yi shekararsa 10 Annabi ya je Uhud, shekara ta uku aka yi ta shekararsa 13 ya zai je Uhud. Sannan Ummu Sulaim da ya ce tana ɗibar ruwa tana ba mutane, a Bukharin yana nan, mai ɗibar ruwa tana ba mutane in ji Umar bin Khattab, sunanta Ummu Sulaim ko Ummu Sadiq, ya mori da ita Ummu Sulaim babarsa. Umar bin Khattab ya ayyana cewa Ummu Sadiq ɗin sunanta, ita ce mai ɗibar ruwa tana raba wa mutane. Saka dalilai da yawa da tuka da warwarsa da cewa bai ma taɓa fita yaƙi da Annabi ba sai a Khaibar, duk sun nuna wannan riwaya tatsuniya ce ga muninta. Ya jama'a, wai shin ko babu kalmar da na faɗa in an ci mutuncin Annabi ba a kishinsa? Shi cin mutunci ba sunansa cin mutunci ba? Ko kalmar da na faɗa babu, shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi ba ne? Sai mu kalluwa aka yi wa kan gaba ta rufe ido ko kullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan. Mu dubi haɗarin da ke fuskantar mu. Masu cewa matsala rigima tana wani waje, wallahi rigima tana nan. Kwanan nan wani babban ɗan malami ta bayyana ya bar musulunci ya zama atheist, kowa ya gani a shafinsa.
Wanda yake kuma kan gaba kun faɗa da cewa mutane ba daidai suke musulunci ba. Yaya yau ana tabarin musulunci a cikinmu ana komawa ilhadi a ce matsala ba ta zo ba? Yaya yau tauraron dan adam ya haɗa duniya ta zama guda, ka ce abin da ake yi in ma ba a Misir ake ba, ka ce Amerika ake, abin da ake Amerika da na Misir ɗaya ne in dai ana kallo. Kuma bai kamata ku bar labarin wani ya tare shi ba, kamata a cikin ku ce ku kun tare shi. Yadda ni na baku labarin kun na tara kuka Musa, kamata ya ce ku kuka tara, cewa wani ya tare shi dama ina dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana an ƙure shi, yana nufin duk a sauran an ƙure shi. Sadda nake cewa ina da to abin nan program ɗinsa na 300, wani yake cewa ga na 700 a wayarsa. Saboda haka za a mana albishir da guda ɗaya, ina raguwar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yadda ya kace kace da ma'aiki kan kuma hadisin can na yanka mutum 700 da aka yi a Bani Quraiza, da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaƙi ba su je ba. Annabi cewa a duba mara duk wanda gashi ya wanda shi kansa haramun ne. Da farko kenan ta hanyar da annabi ya tantance Yahudawan da ya yanka buɗe gabansu, kuma wannan yana cikin littafan mu manya sun inganta shi. Kuma na bincika maganar nan, na bi ta da ɗai ba a yi ta ba. Wannan in za a girmama matsalar nan a sa rana mu zauna, shin annabi ya yanka matasa 'yan shekara 14, 15, 700 a Bani Qurayza? Wallahi ba a yi ba. Ba da rantsuwa na dogara ba, da hujja na dogara. Inda ana son a tauna ta, a sa rana mu zauna a kawo riwayoyin, ni kuma ba hanyoyin da na bi. Wanda gashi na ta maimaita, dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasabta ma'aiki kazaman magana tsaka auren na Zainabu bintu Jahash. Na ce isnadin na bogi ne, gashi za mu ana shirin naɗe guri, malaman hadisi ba wanda ya magana ya tabbatar mai wai wannan isnadin iya wannan in ya tabbata Buhari yayi me matsayinsa, su ba suka faɗa. A koma a gani wannan aka rushe sun ninninka shi a girma da abin da bai kai wannan ba. Shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murda isnadi uku ya tada isnadi ɗaya? Shin gaske ne Ibrahim dan Dahman bai taɓa ruwaitar auren na da Zainabu ba, Buhari ya sa shi akan harshensa dan kuma ya ruwaici abin da duk duniya shi kaɗai ya ruwaita? Shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rawa baki uku guri daban-daban ko bai yi ba? Ga littattafan na zo da su, ya kamata a Musa a ce a buɗa don a duba a gani in akwai, in ba wai misali ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan. Ya kamata a karɓi gaskiya kafin a wuce ana ci an tuba. Ni zan tuba ko masu haɗa isnadi su murɗa su nasarta annabi zuge labule da yaro tare da iyalinsa, su ya kamata su tuba ba ni ba. Ni a gani na in zan tuba a zauna da ni abu na gudodin yadda na bi daki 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 a warware, a shirye nake na tuba. Amma haka wannan jarife ne karatu na awa 4 ko awa 3.5 kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba. A ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki, wallahi zan tuba, zan tuba. Amma ba a bi matsaloli na ba, ba a bi nukudodi na ba, ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba, ba zan tuba ba. Dan ba a tuba daga gaskiya. Ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne, a shirye nake in bar shi sadda aka kawo hujjar da ta fita, wanda abin da ban samu ba kenan zuwa yau. Dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na gudodin nan na nawa ne aka ɗauka. Kamata a ɗauko karatun daga asali da na ɗauko har a zo wurin da na zo a ƙarshe ka in faɗi kalmar da na faɗa. Wannan shine tsari na addini. Saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba, a fara tabbatar min da batan da nake. Wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa. Amma an ce da annabi yana shafa mutum, na kore a ce in tuba, ba zan tuba ba. Annabi ya wari kan ƙarfe shi, na bi na warware maganar nan, ƙarya ne, kirkirar ta aka yi bayan shekara 60. In tuba daga wannan ba zan tuba ba, sai an warware yana wari a ƙarfe shi. Annabi ya shiga Khaibar tun ya sakwaye yaro dan shekara 10 tana gogarsa. Tun da ya bi annabi hidiman nan aka dawo bai faɗa abu ɗaya da yayi da za ka yi ba. Kama da na Safiya wannan abubuwan su ya tabbata. An dawo Madina raƙum yarin tuba da annabi kar aka ta ihu ana tsine wa na Safiya. Qatala qatala Allahu yahudiya, a haka annabi ya shiga Madina da na Safiya. Wannan duk a guri na ba zan iya nasauta annabi su ba, amma in ta tabbata haka yake sai in tuba. Amma bayan an kawo min dalilan da suke nuna eh an yi kuma haka yake, amma ba a tauna su ba, a daddatso yayin da aka ga dama kawai a ce min in tuba. A minti 10 kuma zan yi jawabi in ban ba in tuba. Fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba, a sauke a sake tsari.
Malam Kabiru, minti 10.
Assalamu alaikum. Tambayoyin da ne masa ya kasa nuna inda suke. Hadisin da kake cewa da magani a goyon na yaro, gashi a takardata, na san hadisin, na karanta shi, abin da ka faɗa kuma babu a ciki. Ga sai nan: mugun matsoraci, surku dudu, langwai, mata maza, matsoraci. A ina ana sai jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abun? Sai fa akwai abu sannan zaka kore. Idan aka duba babu, to kai ne ka faɗe su, ba ƙirƙira aka yi ba. Na biyu, kana ta nana batun a biyo ta inda ka bi. Malam Jabbar, wannan littafi ne Izahatu Sitar an hadith hammin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil intihar raddan ala wasawis Abdul Jabbar. Lokacin da muka baka takarda ta muƙabala, kace a biyo daga farko, hadisin da ka fara magana shine wani hadisin littafi muka yi maka akai, amma ka yadda a zauna ka ki. Batun Ibn Hajar ko Bukhari ko kaza ya ƙarya nan, ƙarya 30 kai a matsala ɗaya. Wannan littafin gashi Al-Anwarul Kashifa, iya abin da na tsakuro ba duka ba, ƙarya 51 kai. Kuma ko yanzu idan kana so za a buɗe ga littattafan haska al'umma. A da ka daina batun ihamin mutane cewa kai wai malam wannan malam ya ce kaza, wancan yayi ƙarya, wannan yayi kaza. Duk zantukan da kake hakaitowa na malamai ƙarya kake musu. In fara da Ibn Hajar, da su kai magana kake cewa Ibn Hajar ba batun aure i ba. Yanzu na ka faɗi magana, wanda za su ji wannan sautin za su ji wannan magana da ka faɗa. Batun mas'alar da na tattauna ta haja, wannan Fathul Bari ne, yan uwa musulmi, gashi juz'in sa na 9, a babun da buɗe mun wajen, babun da Ibn Hajar al-Imam al-Bukhari, babu ardil mar'ati nafsaha ala rajul salih. Da Ibn Hajar ya zo wajen fassara hadisin sai yake cewa bacin ya hakaito magana ta Ibn al-Munayyir, sai yake cewa qala Ibn al-Munayyir fil hashiya: min lata'if al-Bukhari annahu lamma alima al-khususiyya fi qissati al-wahibati istanbata min al-hadith ma la khususiyyata fihi, wa huwa jawazu عرض المرأة نفسها على الرجل الصالح رغبة في صلاحه فيجوز لها ذلك، وإذا رغب فيها تزوجها بشرطه. Kai ka ce ba magana aure ba, gashi a littafin wannan kenan ka ƙarya kai Ibn Hajar. Yanzu yanzu nan ka faɗi wannan magana a wannan zaman da ake ciki, wannan dubunnai ne. Littafin ka na Muqaddimatul Azifa gashi, idan zan lissafa ƙarairayin da kawai Ibn Hajar suna da yawa a ciki, amma ba wannan nake ba, shi sa ko ta kai ba mai ba mu ɗauko wannan mas'ala ɗin ba. Mu dawo mas'alar da muke batu, waɗannan kalmomi da ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, Anas dan Malik abin da ya rawaita na hadisi ya nuna sadaukantaka da jarumta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bar ma malaman musulunci idan sun tashi babi na hadisin da ike nuni ƙarfi da sadaukantaka da jarumta na Annabi, hadisin Anas suke sa a farko. Zan ba da misali kaɗan daga ciki. Kana komawa cikin Sahih Bukhari zaka ga da Sahih Muslim. A Sahih Muslim kana koma zaka ga babun da babun fi shaja'atin nabiyyi alaihi salam wa taqaddumihi lil haqq. Wannan shine babun da Imam Bukhari, al-Imam Muslim afwan, ya ka hadisin Anas dan Malik, hadisi na 2307, shine kuma hadisin farko a wannan babu. Idan ka tafi Sunan na Ibn Majah, yayi babi babul khuruj fi nafi, nan ma hadisin Anas ya kawo, shine hadisin farko. Idan ka tafi cikin Sahih na Ibn Hibban, nan ma zaka ga yayi babi ya ce dhikrul bayani bi anna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam kana min ajwadin nas wa ashda'ihim. Ibn Hibban nan ma hadisin Anas sake kawowa. Kana koma cikin Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra zaka ga ya ce babu shaja'ati wal jubn, babu da zai magana akan sadaukantaka da kuma mai ragwanta. Sai ka hadisin Anas dan Malik, zan karanta hadisin Anas dan Malik ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, Annabi shine mafi kyawun mutane, wa kana ajwadan nas, mafi kyautan mutane, wa kana ashja'an nas, mafi jarumtan mutane. Kai yanzu ka ce Anas hadisansa suna ce Annabi matsoraci, suka kudu langwai, mata maza. Shi kuma Anas malamai suna ka hadisinsa cewa ya ce Annabi shine mafi sadaukantakan mutane. Yanzu wannan shari kai masa ko kage? Idan ba kage kai masa, ka nuna wajen babu wannan abun a ciki. Haka wannan yake a cikin Waɗannan ruwaya da na karanta kuma shine hadisin farko da malamai suke kawa. Kuma abun mamaki ma Anas anai sake faɗar daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, ice an ji hekuwa ƙara aka ji a garin Madina, kowa ya firgita. Ana fitowa sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi shi kaɗai, ko siddi babu akan dokinsa, akan raƙuminsa, ya dawo yana sha ku koma, ku koma, ku koma, lam tura'u, lam tura'u, ku koma, ba wani abu da zai same ku. Wannan ana suke bayyanar da daraja da sadaukantaka da jarumta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kake gayawa ɗalibanka. Haka nan idan ka ɗauko zantukan da kai gaba ɗaya, wannan na ba da amsa akan wannan abubuwan da ka kawo a zantukan da kake yi misali, saboda dole ba zai mu bar wani abu wanda yake kafa ce zai iya sanya mutane shakku ko kokonto ba. Maganar da yake na wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyaz billah bai rasu ba, ba a binne shi ba sai da ya wari. Ina kalubalanta sai kamun malami ɗaya da ya inganta wannan magana, malami ɗaya da ya inganta wannan, muna nan da shi, ka kawo. Abu na biyu, ya ka batun cewa wannan ruwayar da aka kawo masa cikin Bukhari, Bukhari ne kaɗai ya rawaito ta. Malam Abdul Jabbar, kamar baka karanta ilimi na hadisi ba. Akwai babi na al-munfaridat wal wuhdan, akwai hadisin da mutum ɗaya ne kaɗai ya rawaito shi. Hadisi ne na Malamal bin Niyat, wanda yake jigo ƙofa fila a addini. Malamai suka ce za a fitar da mas'ala 70, wasu ma sama da haka a ciki. Wane ya rawaito shi a cikin sahabbai? Sai na Umar shi kaɗai ya rawaito cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwaya ingantacciya, shi kaɗai ne. Idan banda ruwayar da ba ta da inganci cikin abin nan Gara'ibu Malik na Imam Ali bin Umar da Daraqutni da ya kawo, ruwaya ingantacciya guda ɗaya ce. Abu na biyu, kana batun cewa wannan al-Imam al-Aini ya karyata Ibn Hajar. Wannan mu ka'ida na ɗaliban hadisi, malamai suna gaya mana kalamul aqrani yutwa wala yughwa, zance na sa'anni. Al-Imam al-Aini da al-Imam Ibn Hajar sa'annin juna ne. Wannan ya rasu shekara ta 852, wannan idan ban manta ba 855, suna zamani ɗaya, akwai sira tsakaninsu, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. To irin wannan zantuka ka ko ba ka karanta littafi na Tajuddin Subki, Qa'idatun fil Jarh wa Ta'dil wa Qa'idatun fil Ma'arikhin, cewa ba a izina da irin wannan maganganu na malamai. Idan ba ka ba, kowa sai ka soke shi cikin malamai, saboda wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, kuma dukkanin su malamai ne manya masu daraja a idanmu. Haka nan batun da kai na wannan ruwayar da kake cewa wani ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Malam Jabbar, ina so yanzu ka gaya mu malami ɗaya da ya inganta. Akwai littafi na Majma'uz Zawaid, yanzu a karanta me ya ce akan wannan, Ummu Asim ɗin, me ya ce akan ta, ice ban santa ba. Kai mana bayani wace ce ita a cikin wannan ruwaya. Haka nan batu da kake na cewa Utba ibn Farqad ba a san shi ba, wannan maganar ka ce. Mu kuma abin da addini ya zo mana da shi shine duk wanda aka ce sahabi ne ko dai mu ya zo a ruwaya, akwai ka'ida na tabbatar da shi da malamai suka kawo, ko tadribin rawi akwai yayi bayani akai. Amma tarjamomi na malamai da suka yi sun tabbatar da cewa Utba ibn Farqad abu ne wanda yake rawi ne, sahabi ne wanda yake sananne. Kana koma cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad akwai tarjamar sa, cikin At-Tarikhul Kabir na Bukhari akwai tarjamar sa, cikin Al-Jarh wa Ta'dil akwai tarjamar sa, Mu'jam Sahaba na Ibn Qani akwai tarjamar sa. Har ɗansa ma Amru ibn Utba ibn Farqad sananne ne, yana cikin Athiqat na al-Imam al-Ijli, sannan kuma akwai tarjamar sa a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, akwai tarjamar sa a cikin Athiqat na Ibn Hibban. A da ka kai yanzu ka ce babu shi, wannan zancen ka ne, amma batu na ilimi bai isa ya kore shi ba, domin ga littafan malamai waɗanda yake ya tabbata a cikinsu. Hakanan batu na batun cewa wai wasu daga cikin malamanmu ba su zo ba, ina ga ai kai ka ba da dama ka faɗa, idan kana so sai mu danna maka kan cewa ka yadda duk wanda za a turo ma a turo maka, amma da sharaɗin me ya zama da izinin wannan malaman, ko malaman nan da izinin su muke zaune, balle a ce ba wakiltar su muke ba. Kuma sun faɗa, sun ƙara, sun nanata, duk abin da muka yi wakilcin su ne. Wannan kaga zancen ka zo kana cewa suna ina ba su zo ba, wannan bai mata su ba, bai kamata ma ka faɗe ta ba a wannan waje. Haka nan batun da kai na afuwan, amin afuwa, Batun cewa ana ta barin musulunci, Malam Jabbar, a kullum musulunci karuwa yake samu, alhamdulillah. Shi yasa kullum muke faɗa a Facebook, idan ko a satin nan a duba profile ɗina na Facebook, na yi sharing ɗin waɗanda suka musulunta. Kuma ko yanzu ka je Turai, babu wani addini da kasuwarsa take ci kamar musulunci. A kullum gaba yake, ba wani wanda yake cewa baya musulunci yake ci. Kullum adadi mai yawa karuwa yake. A tafsirai na malamai da azumi, wannan ya zo ya musulunta, waccan ta zo ta musulunta. A karatuttuka na malamai, wannan ya zo ya shiga musulunci. Yau wani kawai ya zo ya ce musulunci barinsa ake. Kaga wannan zance ne, domin kullum adadin population na musulmai karuwa yake a duniya. Bari ma wannan rigingimin da ake na Faransa a 'yan kwanakin da mai janyo shi? Saboda shiga musulunci da ake, suna so ya za su tackling ɗin musulunci da yaɗuwarsa a ƙasarsu, ya sanya suka yi ta ƙoƙari na yadda za su katange musulunci kada ya mamaye su. Wannan sanannen abu ne ga dukkan wanda yake bibiyar kafafe na sadarwa na yau da gobe, zai ga cewa musulunci ƙaruwa yake samu ba raguwa yake yi ba. Abu na kusa da na ƙarshe shine a kullum mu tsaya akan topic. Kai kake faɗa, a yi maka adalci, kada a ɗauko abin da baka faɗa ba. Waɗannan zantuttuka su ne muke tuhumar ka da shi: matsoraci, surkududu, langwai, mata maza. Ina suke a ruwan Anas? Anas dan Malik, ka ce haka ruwayansa suke nunawa.
Duba Darimi na 84 zai ga hukuncin malamansu takharijin da suka yi cewa hadisi ne isnadin sarjaluhu siqat. Hadisin innamal amal, Umar bin Khattab ya ga annabi, dan ya kaɗaita da ruwaitarsa ba mamaki. Buhari bai ga annabi ba, kuma bai ga Ibn Dahman ba, mutum biyu ne tsakaninsu, gun waye karɓa? Shine kan Buhari zaka kan ƙasa zaka yi magana, ba kan sama ba. Magana kan aini kalamul aqran yuɗwa wala yurwa. Wannan idan da ka kawo abin da ya wanke Buhari kan riwayar, amma ga Ibn Hajar baki uku ya kowanne karo, aini ya gaskata kenan kan cewa isnadin hadisi wannan isnadin da ya kawo ba a sami wannan riwaya ba. Shi kuma wanda ya ce ya gaya mai, an san mutum biyu ne tsakaninsu da shi, bai gan shi ba. Hanya ɗaya da Ibn Dahman ya faɗi maganan nan ba wannan ƙazantar, ɗan da sama ne kawai, fikirar farko ce, ziyarar gidan Ummu Sulaim ce, ba magana gaba ɗaya bikin na Zainab. Buhari shi san inda ya samu ta. To in kana son mu tabbata gaske kake, fito mana da inda ya samu. Ibn Hajar dai gashi, baka kuma ce ne da zaka ce ne mai ƙarya, ka ɗauko ta nesa ga wadda na faɗa yanzu tauna ta ma. An ɓata annabi yana da abin da ba a yi ba dan ya tabbatar da ɓatawar, ita ya kamata yanzu ka tauna. Shin abubuwan da na faɗa yayin nan yayi ko bai ba? Kakka tafi nesa, ga wadda yanzu muke kanta. Sannan ka haɗa hadisai biyu gu ɗaya, hadisin Ummu Asim da na Bahisa. Na Bahisa daban, na Ummu Asim daban. Ummu Asim ba maganar runguma, maganar shafa ce. Bahisa shine na runguma. Kuma ka duba har su masu takharijin, dan ba lokacin tattaunawa, da suka ce da ifi ne da ifi ne, gaskiya da yake ɗaya ce. In ka je a na Darimi za ka ga sun ce rijaluhu siqatun. Wannan yake nuna da tsaki a magana, kuma ni na bita wannan tad'ifin na ƙarya ne suka yi shi a bisa sharɗin su hadisi sahihi ne. A kuma littafi in ka duba za ka ga a riwayat hadisi isnadi ɗaya, kuma ya tafi ya inganta shi, ya soke, ya soke, ya tafi cikin Darimi, ya soke shi Abu Dawud, ya soke shi a Musnad Ahmad, ya tafi Darimi ya inganta shi. In ka duba za ka ga wannan. Utubatu bin Farqad, ina son ka faɗa min malami ɗaya da ya tabbatar da suhubarsa bayan Husainu ɗan Abdurrahman. Magana suhubarsa, shi ko Husainu ɗan Abdurrahman, a sa rana mai magana da kai, akwai shakka a musuluncin sama gaba ɗaya. Duk ƙarerayin nan har na runguma annabin duk shiyar waice su, na shafa waccan shiyar waita. Yana da hadisai ƙazamai kan ma'aikin Allah. Na'am, yana cikin rijal Bukhari wa Muslim, amma alamomi suna nuna haƙiƙar munafiki ne, bai iman da ma'aiki ba. In kuma da wani malami da ka samu, kar ka ce min ai a Usudul Gaba an samu hanya ta hadisin, to za ka faɗi cirewa yayi, rawi ɗaya cire, Domin shi Usudul Gaban isnadin nasa ya koma ta kan Ibn Abi Asim ne. To koma Al'ahad wal Masanin ka duba, ka ga cirewa yi. Dan gudun da tuhuma kan wannan ya datsa isnadin ya jona shi. Wannan kuma ita ce matsalar da nake ta fito da ita a kullum, kuma kamata ku ɗebo ta ku tauna ɗaya bayan ɗaya, ba kawai kun take duk dogon karatun da na ce babu abin nan, ai da dalilai da na faɗa na ce ba kamar hidimar Anas. Kafin mu tafi rigima yanzu gurin Anas, fara tabbatar min da cewa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san shi, ya yi wa Annabi hidima ta yi sakan ɗaya. Kaga ba ku ɗauko nan ba, domin na yi bayani cikakke a Buhari kansa, magana huɗu ce duk ta karo ba za ta haɗu ba. Tun addu'an Annabi Madina yake hidima, bai san Annabi ba sai da za a Khaibara. Yana magana sadda za a tafi yaƙin Uhud kuma shi kaɗai ne daga shi sai ma'aikin Allah.
Ya tafi abin da a ragowar mintuna na bashi amsa su yake da magana a kai, kuma su ma zan bashi amsa a kai, amma kafin nan ka fara tabbatar da waɗannan tukun. Mugun matsoraci, surkududu, langwai, mata maza, matsoraci, a ina Anas ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine maudu'in da muke kai, saboda kada mutane su ɗauka me akan waɗannan abubuwa da suke jawanib su ne muke da magana a kai. Abu na biyu a gurguje, malam yana cakuɗa wasu mustalahat na malamai. Shin idan aka ce da hadisi rijaluhu thiqatun ko a ce rijaluhu rijalus sahih, yana nufin hadisin ingantacce ne? Yana da kyau malam ya koma ya ga me malamai na hadisi suke faɗa akan wannan. Ga wannan littafi na Almudawi li ilal Jami' as-Saghir wa Sharh al-Munawi, yana da kyau ka karanta dan ka san bambanci tsakanin hadisin sahihun da kuma rijaluhu rijalus sahih da kuma rijaluhu thiqat. Domin zai iya kasancewa wannan thiqa ne amma a samu me inqita'i. Zai kasancewa wannan thiqa ne dukkaninsu amma hadisi ne wanda yake me mu'dal. Zai kasancewa rijaluhu thiqat amma hadisin ya kasance mursal, wanda wannan kuma duka nau'i ne na illoli wanda mazajensu kuma za a ce da hadisin idan an ka a ce kuma rijaluhu thiqatun ko rijaluhu rijalus sahih. Wani yana da kyau malam ya dinga bambance tsakanin waɗannan mustalahat ɗin. Abu na gaba, maganar da malam yake ta shigo da ita tun ɗazu, manta ne saboda yanayin lokaci da mun danna maka mas'ala na Anas dan Malik, ina tabbatin sai a Khaibar, sai a Khaibar, sai a Khaibar. Wannan tuntuni Ibn Hajar ba da amsa a kai, wanda kuma a karatukanka muna nan da mintunan da ka zo cewa kai ba amsa, amma kuma amsan mai Ibn Hajar ya ba da ita. Ibn Hajar aka kaba ruwa ya ce Anas dan Malik annabi da zai fita Khaibar ya ce a kawo masa me yaron da zai masa hidima. Karshe sai Abu Talha sai ya kai masa Anas dan Malik. Shi yasa ma Ibn Hajar da tashi sai yake cewa ba wai a nan ne Anas dan Malik ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a tuntuni suna tare, amma yanzu wata hidima ce ta musamman ta daban, special duty ne Annabi zai bayar. Iba Abu Talha neman wanda zai wannan aikin, shi kuma Abu Talha sai ya ga to ai ga ma Anas yana zaune, sai ya ce da Annabi sallam to ga Anas ya je maka hidima. Wannan shine abin da yake a cikin ruwaya wadda ɗaliban ka kana cewa da su ba amsa, Ibn Hajar bai bayar ba, alhali kuma amsan me tana cikin littafin sa nasa na Fathul Bari, wanda da lokaci da mun ɗauko mu haskawa al'umma saboda ya kasance sun kalli wannan abun domin su tabbatar. Abu na kusa na ƙarshe shine malam yana karanto zantuttuka amma gini yake akan ruwa. Ya ce guri uku Ibn Hajar ya tufka dogara, ya ce an yi kaza, ya ce an yi kaza, amma fa babu fa littafi ɗaya da ya buɗe yake karantowa, babu gu ɗaya da inunawa al'umma, kawai zantuka yake a kan ruwa. A da haka wannan kaga tuhuma ce wacce take mai bata tabbata ba, balle ma a yi martani a kanta. Mu dawo kan abubuwan da ake tuhumarka a kai, duk da wannan shine mudakala na ƙarshe, cewa ga sunan ka kasa kawowa: mugun matsoraci, surkududu, langwai, mata maza matsoraci, waɗannan duk baka kasu ba, wanda kuma mun karuwaya ingantacciya kan cewa Anas dan Malik ya faɗa ya nanata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ashja'in nas, shine mafi sadaukantaka, mafi jarumtan mutane, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ma ƙarshen hadisin ya faɗi wata daraja na taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da ta kasance ba ta da sauri. Ai afwan, taguwa na Abu Talha, Abu Talha, afwan, dokin Abu Talha ko taguwa Abu Talha da baya sauri.
Amma daga lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kansa, albarka ta sauka, marmar wani albarka ya sauka akan wannan mai doki ko kuma wannan raƙumi na shi Abu Talha radiyallahu ta'ala an, sai kasance in dai za a yi gasa ta rigegeniya, to wannan dokin ko wannan taguwa ita ce ta ɗaya. To wannan fa shine gwayon Anas dan Malik, bayanin daraja, mu'ujiza, fifiko, girma, ɗaukaka, mutunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau gashi an waye gari kawai sai dai me a ɗauko wani zance na daban sai a ce Anas dan Malik, sai a ɗauko wannan sharar sai a ce Anas dan Malik. Amma kuma ana zuwa aka ce ina wajen, sai a ce a'a ba wannan ba, wancan ba a zo kai ba, ko ba wannan muka tsara ba, alhali kuma mai amsa ce babu. A daka wannan yake tabbatar da cewa waɗannan zantuka su ma kai ne ka ƙirƙira ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, da har mai ƙararrawa zai buga sai Malam Kabiru ya yi sallama. A wannan shine minti biyar biyar da ake ba ma kowannensu ya yi ɗauraya. Kuma wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan zama na tattaunawa. Kuma kamar yadda muka faɗa a wata gaba, wannan tattaunawa da ake, bayanan da ake, kowa dai yana jin su da Hausa ake bayanin nan, babu wani abin da yake shige ma mai sauraro a duhu. Mai sauraro shine haƙiƙanin alƙali akan wannan tattaunawa da aka yi. Kafin na gabatar da abin magana ga mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci. Na'am? Eh, ai, amma ai za ka yi bayani na ƙarshe. Eh, shine yake cewa kafin na mayar da abin magana zuwa gare ka. A'a. Ai magana ta ƙare. Tun farko muka yi ta neman ka cewa in kana da littafi ka ɗauko ka karanta. A'a, ai an ba da lokaci. A lokacin da ake bayarwa su suna ɗauko littafi su karanta su buɗe. A'a, ai kai ma, a'a, ai kai ma, a'a, an ba wa kowa cewa izo da shirinsa za a zo a tattauna. Kowa da irin shirin da ya yi. In kana da hujja da kake so ka kawo a littafi, kamata ya yi yau ko da zaman daga, ina zuwa, ko da zaman daga yanzu zuwa magariba ne, ba zai yiwu ka zo da littafa 500 ba ka buɗe shafin da kake so ka yi reference da shi ka masa alama ba. Ko zaman ko daga nan za mu zauna zuwa a salatu, in dai ba ka yi alama ga irin shafuffukan da za ka yi reference da su ba, to in ka buɗe ai daga an baka lokaci za ka iya karanta kamar yadda duk su sun karanta. A'a, ai ba dole sai ka karanto abin da littattafai 500 ba. To yana mukaɗa kaga wannan. So abinda ya bayyana daga wannan tattaunawa shine a dukkan waɗannan gaɓoɓi guda shida da aka tattauna a kansu da tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana daga wannan zama da kuma waɗannan tattaunawa da aka yi na gaɓuɓɓa guda shida da tambayoyin da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shine in ya tashi baya tsayawa akan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza Ya gani in an buƙaci cewa ya buɗe littafin ikaranto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin ikaranto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A ai an ba mu kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wa'azozinsa. An zo an yi wannan zama, an masa tambayoyi a kai, amma abin da i bayyana zahiri daga cikin abubuwan da aka yi shine Malam Abdul Jabbar ya kasa ba da amsa ga waɗannan tambayoyin, bai ba da amsa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda ike sauraro ko ike gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da ike yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman, ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba don na fi kowa ba aka bani wannan matsayi na shugabantan wannan zama. Wannan al'amari ne mai girma, na ji girmansa ƙwarai da gaske. Ina gabatar da godiya mai girma kwamishina, kuma ina fatan za a isar da wannan godiya tawa ga mai girma gwamna Khadimul Islam akan wannan alfarma. Allah datar da mu. Abinda dai muka nema shine yardar Allah da kuma kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda ake gani taro ya yi zo ƙarshe, kuma kwamishinan harkokin addinai, to an ce kamata yi a ciyaman na wannan zama yi jawabin da turanci, saboda ina ga 'yan jaridu wasu ba sa fahimtar harshen Hausa.
Honorable Commissioner for Religious Affairs, the Chairman of the Sharia Commission, Kano State, and other permanent commissioners that are here, distinguished scholars that are all here, security men, gentlemen of the press, we have come to the end of this sitting, which was a sitting for the purpose of dialogue between Malam Abdul Jabbar and, on the other hand, a section of the Muslim scholars in Kano who disagree with Malam Abdul Jabbar on his contentious preaching, as we said earlier, contentious preachings and issues that he raises in his teachings and preachings, issues that are blasphemous as far as these scholars are concerned, issues that are sacrilegious, issues that should never be associated with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, issues that are damaging to the honor, the nobility, and the sublime position of Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. It is For the purpose of reaching an understanding between these scholars and Malam Abdul Jabbar, that this sitting was agreed upon and approved by His Excellency the Governor of Kano State, Khadimul Islam. And today, by the grace of Allah, we have had this sitting. And we have had about 6 rounds of discussions on several issues. At each round, different issues were presented, and all these issues were discussed exclusively different from other issues presented in other rounds. From what has transpired in the discussion, what has become clear is that these scholars challenged Malam Abdul Jabbar on the contentious issues that he raised. At the beginning, he complained that the issues that were being raised were not part of the issues that were presented to the government of Kano State. But then the audio that these scholars presented to the government of Kano State was played at the instance of the Honorable Commissioner. And it became very clear that all the issues that were being presented to him were part and parcel of the audio that was presented by these scholars to the governor of Kano State. And after all the 6 rounds, what has become clear is that Malam Abdul Jabbar failed to answer the questions that were raised by these scholars. He failed to answer these questions by dodging the questions in some way or by bringing issues that are unrelated to the questions at each particular instance, or by, beating about the bush without necessarily standing on the actual issues that were presented to him at each particular round of discussion. From what has become clear, and as I say, Malam Abdul Jabbar did not answer those questions to the satisfaction of these scholars and to the satisfaction of every objective observer, because these discussions were conducted in an orderly manner and the issues that were raised were very clear. And what was expected was, when issues are presented to you in any dialogue, you should precisely and straightforwardly address those issues. You don't have to bring other unrelated issues. You don't have to beat about the bush. You don't have to, talk in a way that you divert people's attention from the actual issues. And this is what happened. And it is for this reason that we said that Malam Abdul Jabbar did not answer those questions that were raised to him and presented to him by these scholars. This brings us to the end of this dialogue between these scholars and Malam Abdul Jabbar, and every objective listener or every objective mind that watches the videos would come to this conclusion. Thank you, Honorable Commissioner. Thank you, brothers and sisters in Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, dama can kafin shugaban wannan taro ya yi bayani da turanci ya faɗi da abin da zai faɗa da harshen Hausa. Saboda haka a daidai wannan gaba zan gayyaci mai girma kwamishina don shi ma ya yi nasa jawabin na godiya. Honorable Commissioner.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma shugabanmu, shugaban hukumar shari'a Saidi Muhammad Bashir, ɗan shugabanmu Sheikh Tijjani Usman, mai girma Profesa jagora malaminmu a jami'a, ɗaya daga cikin gwaraza da aka nemo shi zo, Manya-manyan malamai da suke nan, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah. An yi wannan taro lafiya, an zo ƙarshensa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora an kai masa ƙorafi akan wannan mas'ala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillahi, mutane sun ta faɗan magana da yawa, gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini kuma ya taimaka malamai da ƙishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma dai yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya, DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko ne aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko. Ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted, ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a ɓoye ma ko an yi shi ba shi da amfani. Muna fata ku malamai ku iya bakinku. Rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakaninku na Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi kuka haɗe kanku ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshenku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma, mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna godiya Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum.